Kotun Ƙolin Tarayyar Najeriya za ta yanke hukunci kan rikicin masarautar Kano. Jaridar Leadership ta rawaito cewa Kotun Ƙolin na shirin yanke hukunci kan rikicin shari'ar da ya dabaibaye masarautar Kano a watan Maris ɗin nan. Ana sa ran kotun za ta yanke hukunci kan ƙorafe-ƙorafen da suka taso daga sauye-sauyen da aka yi wa tsarin masarautar, wanda ya haifar da mayar da wasu sarakuna kan muƙamansu da kuma sake amincewa da su a matsayin sarakuna. Majiyoyi da ke da masaniya kan yadda shari'a ke gudana sun shaidawa Kano Times cewa hukuncin da kotun za ta yanke zai tantance ko sauye-sauyen da aka yi wa masarautar sun halatta a doka, tare da fayyace ikon da gwamnatin jihar Kano ke da shi kan harkokin sarautun na gargajiya. Da majiya da ke kusa da shari'ar ta shaidawa jaridar cewa ana sa ran kotun za ta yanke hukunci a wannan watan, duk da cewa ba a bayyana ranar da za a yanke hukuncin ba. Majiyar ta ce, "Abin da zan iya faɗa shi ne kotun ƙoli za ta yanke hukunci a wannan wata na Maris, amma ba zan iya faɗin ainihin ranar ba, amma tabbas za a yanke hukuncin ne a watan Maris." Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.